Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Zubar Hawaye na wallafar Hadiza Di Auta. Abokinsa da ke tare da mu ya matso ya dafa kafaɗarsa cike da tashi damuwar, shi ma ya goge hawayensa sannan ya ce da shi, "Ka yi haƙuri mu je, tashi mu je ka je." Tare suka fice daga ɗakin ba tare da ya ce kanzil ba. Suka bar ni shiru ina nazarin sa da halayensa da na karanta a cikin 'yar haɗuwar da muka yi, wadda bata wuce a ƙirga da yatsun hannu ba. Tsawon lokaci ina ta tunane-tunane na da duk rabin sa na muskilin mutumin nan ne, inda ban san lokacin da na langwabe cikin buhunan nan ba har bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ni. Na kwashe tsawon lokaci ina ta bacci na, kuma na gane hakan ne saboda duhun maraicen da na hango ta tagar baya da ke cikin rufin ɗakin, saɓanin hantsin safiyar da na sani mai ɗauke da hasken fitowar rana. Sosai nauyin baccin ya sa na ta zuba mafarkai iri da iri, kuma fiye da rabin mafarkan nawa duka na mamata ne da abbana. Sai ɗaya da na yi da yaya Bilal ɗina, mafarkin da ya sa na jike sharkaf da gumi saboda bala'in gudun ceton ran da na sha cikin wannan mafarki. Firgigit na farka tare da zabura ina waige-waige tamkar wata mahaukaciya sabon kamu. Ganin mutum a gabana ya sa na ƙara haukacewa, ido a rufe na rarrama wani bahon ƙarfe da ke jingine a gefen buhunan, kai tsaye na yi kansa da shi tamkar wata zakanya da nufin kwaɗa masa. Sai dai irin riƙon da aka yi wa hannuwan nawa ya sa na saki bahon ya yi ƙasa babu shiri. Haushe ne ya sa na riƙa dukan mutumin nan da hannu ɗaya ina faɗin, "Sai na kashe ka tun da ka kashe min abbana." Sai na gaji da dukansa don kaina sannan na faɗa jikinsa ina wani irin gunjin kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Na yi kuka sosai sannan na nemi barin jikinsa, amma ya ƙi bani wannan damar ta hanyar ja na mu bar wurin zuwa kan buhun da ke shimfiɗe a jikin buhunan da ke cikin ɗakin, wanda a nan ne na gani tun lokacin da na farka bayan harin da ɓarayin nan suka kawo mana cikin gari. Sai da ya zaunar da ni a hankali sannan shi ma ya zauna, idansa a kaina ko kyaftawa babu. Mintuna tsakani sai ga abokinsa ya shigo, hannunsa ɗauke da kwanon sha da wata ƙaramar leda baƙa. Sai da ya ajiye sannan ya janyo bahon nan da na jefar ya kifa ya zauna yana cewa abokinsa, "Da ƙyar na samu wallahi, don har na sare da cewa haka zan dawo hannuna rabbana." Ba tare da sarkin Izzar ya yi magana ba ya janyo kwanon ya buɗe, sai ga shayi ya ji madara har tururi yake yi. Ya janyo ledar ya ciro biredi tare da wata ledar da ya fito da ita, sai ga wainar kwai ta bugi hanci na. Duk da ina cikin tashin hankali hakan bai hana ni jin kukan 'ya'yan hanjina ba saboda tsabar yunwar da nake ji. Ya tura min kwanon gabana da biredin da kuma ledar kwan, sannan ya yi inkiya da hannunsa alamun na ci. Cike da mamaki na bi shi da kallo sannan na kawar da kaina saboda rashin son magantuwa. A hankali na ce, "Na koshi." Saurin juyo da fuska ta yayi da hannunsa ya jefa min mayin idanuwansa masu saka ni jin tsoronsa. Sosai ya yi min barazana da mugun kallon da yake aika min, wanda take yanke na fara kai wainar kwannan bakina, idan sa kai na har na cinye wainar nan, sannan na shiga karɓar shayin ido rufe duk da tururin zafin da yake yi kuwa. Ganin hakan ne ya yi saurin karɓe kwanon ya zuba shayin a murfin kwanon ya shiga fifitawa a hankali sai da ya rage zafi sannan ya miƙa min na karɓa babu musu na yi ta shan abina. Sai na ji zan yi amai ne sannan na dakata tare da ɗora bayana a jikin buhunan ina sauke numfashi. Kamar walƙiya na hango ƙyallen murmushi a gefen bakinsa kafin ya sake haɗe fuska tamkar bai san menene sunan dariya a duniya ba. Sannan ya waiga inda abokin nasa yake ya yi masa inkiya da hannu, sai gashi ya janyo bahon ya zo gabana ya zauna yana cewa, "Ya ce ki ba mu labarin yadda aka yi kika haɗu da waɗannan miyagun mutanen, kuma menene sunanki?" Shiru na yi na ɗan lokaci kafin na ji zuciyata ta bushe ta yadda babu wani ɗigon kuka da ya ziyarto kwarmin idona. Cike da jarumta na wurga musu harara sannan na ce da su, "Shi baya magana ne, kai ne bakinsa kenan?" Abokin sai da ya kai kallon sa wurinsa sannan ya ce da ni, "Wannan ba damuwar ki bace, bayanin wace ce ke kawai muke so ki yi mana saboda mu san ta ina za mu bullo wa tafiyar. Amma idan har kin ga ba za ki faɗa mana ba sai mu raka ki bayan gari mu saka ki a mota ki tafiyar ki abinki. Amma ki sani rayuwarki tana cikin hatsari. Yana da kyau ki san cewa a dalilin ki miji ya rasa mahaifinsa wanda shine mai garin garin nan duka tare da sauran matansa biyu, ciki kuwa har da wacce kika zauna a ɗakin ta. Bayan haka kanwar sama da mijinta da jaririn ɗanta an kashe su sanadiyyar wutar da aka kunna a ɗakin nasu, kuma duka dalilin ki. Bayan an yi wa ƙaninsa yankan.
Rago, sai tsintar kansa muka yi da gangar jikinsa a yashe, amma ga shi yanzu tare da ke yana ƙoƙarin taimaka miki ta kowace fuska domin ya baki kariya. Shin kin sanya aka yi ma kika fito daga rijiyar da ya ɓoye ki? To bari ki ji, kafin ya fito daga rijiyar sai da maciji ya so saransa, Allah ne kawai ya tsare shi. Saboda ke ya sumamo da nufin ya sare ki, ya yi hanzarin dafe masa kai tare da matse masa baki har sai da ya daina motsi ya jefar da shi. Sannan da komai ya lafa ya tabbatar da sun tafi, zuwa asuba ya fito da ke cikin rijiyar goya bayansa. Bayan ya yi nasarar ɗaure ki a jikinsa da igiyar gugar da ya tsinta a cikin rijiyar. Bayan ya fito da ke ne ya ci karo da mummunan ta'adin da barayin suka yi mana a gari. Shin kin san wani irin artabu aka yi da shi kafin ya kubuto da ke a hannun mutanen garinmu kuwa? Waɗanda suka yi ƙoƙarin kashe ki domin su rage zafin rashin da suka yi a dalilin ki? Ya yi shiru yana kallon abokin nasa da ke sunkuye da kai yana tsiyayar da ruwan hawaye ba tare da damuwa da son share su ba, saboda ko kaɗan bai san suna zubowa ba. Dafa kafaɗarsa da abokin nasa yi ne ya dawo da hankalinsa gare mu, ya yi hanzarin goge hawayen tare da haɗiye sauran ruwan ƙwallar da suka cika masa ido. Sosai ya yi nasarar ƙara da malmala min lissafi saboda jin abin da ya faru ta sanadina mai kama da labarin mafarki. A raina na yi matuƙar tausaya musu har akan fuskata, ko da a ce ba ta sanadina komai ya faru ba, balle kuma a ce ni ce da ragamar zunuban da duk aka kwasa. Don da a ce ban zo garinsu ba, da ba su rabauta da wannan baƙin zaluncin da aka yi musu ba. Na so a ce mutanen garin nan sun kashe ni ko don su ɗauki fansar asarar rayuka da dukiyoyin da na jaza musu. Tsabar bakin ciki ya sa wani ƙaƙƙarfan kuka ya subuce min. Na shiga rera cikin murya mai sauti ina cewa, me yasa ba a bar su sun samu damar kashe ni ba ko don su rage zafi da raɗin ƙunar bakin cikin da na zamo salar cusa musu? Me yasa ba a bari sun kashe ni ba? Na gaji da rayuwa, mutuwa nake nema ido rufe. Na ƙare maganar tare da kai wa buhunan duka iya ƙarfi na ina gunjin kuka. Hannuwana da na ji an riƙe ne na gano shi ne. Dole ta sa na langabe a jikin buhun ina ta wani irin kuka mai raunata zukata, musamman idan na hasko irin kisan gillar da aka yi wa mutanen garinsu a dalilina. A ƙarshe tsabar firgitar da na rinƙa yi da fuzge-fuzge ya sa na sume musu gaba ɗaya ma ban shirya ba. Ban tashi farkawa ba sai tsakiyar dare na ji sautin kuka cikin kunnuwana. Firgigit na zabura zumbar na shiga waige-waige cikin duhun da ko hannuna ba na iya gani. Tsoro ne ya shige ni sosai, na miƙe jikina yana kyarma, na shiga ban jikin buhunan nan ina ta lalube ina ɗingisa ƙafata har na ji na ci karo da mutum. A razana na yi baya cike da wani sabon tsoron da ya sa na yage bakina da nufin kwala ihu. Ruf na ji an rufe min bakin nawa kafin na ji an tallafo fuskata da hannu bibbiyu an ɗora kaina a saman faffaɗan ƙirji. Bugun numfashinsa da na jiyo a cikin kunnuwana tare da lugudan da zuciyarsa take yi, hakan ya sa na gano cewa mutumina ne mai izza. Tsawon lokaci muna tsaye a wurin har sai nutsuwa ta kawo wa zuciyoyinmu ziyara, sannan ya ɓamɓarin daga jikinsa cikin lalube ya riƙe hannuna ya yi mini jagora har inda na baro. Sai da ya zaunar da ni sannan ya lalubo tsummo karan da ya yi min filo da su ya kwantar da kaina a saman filin cikin dabara. Hannunsa cikin nawa shi ma ya samu kusa da ni ya zauna tare da miƙe kafarsa ya ɗora ɗaya ƙafata mai ciwo a saman jikinsa, sannan na ji ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi kafin daga baya dukkaninmu mai shiru. A hankali ban san lokacin da bacci mai daɗi ya yi awon gaba da ni ba. Ban samu damar tashi ba har sai da rana ta take. Na gane hakan ne ta hanyar tagar da ke cikin ɗakin da rana ta ratso ta shigo. Kawai na miƙe zaune, babu kowa ɗakin sai ni ni kaɗai. Ban ji wani tsoro ba saboda jikina ya bani mutumina yana tare da ni duk inda yake. Na miƙe jiki babu kuzari ina ta tsalle da ƙafata ɗaya har na fito ɗakin. Ganin abokinsa yana shigowa dogon kwararren ya sa na ja na tsaya har ya iso inda nake. Ba yabo babu fallasa ya miƙa min ledar da ke hannunsa ya ce, hijabi ne da sallaya, kin ga ruwa can a buta ga kuma bayi nan, ki je ki yi alwala ki yi sallah. Yana ƙare faɗar hakan ya juya abinsa. Har na yi gaba na yi saurin waigowa na ce da shi, ina mutumin? Ba tare da ya juyo ba ya ce, ki yi sallah kafin ya dawo. Na tafi bayin zuciyata cike da tausayin su duka raina saboda ƙoƙarin taimakona da suke yi bayan na zamo silar rugujewar farin cikin su. Ganin ruwan ya sa na yi sha'awar yin wanka, sai dai alwala kawai na fito da tsalle na koma ɗakin buhunan nan. Na fito da sallayar na shimfiɗa a kan buhun, na fiddo hijabin shi ma na saka tare da girda da gabas a raina na shiga jira salloli na a zaune waɗanda ban san iya nawa na yi ba saboda sanin cewa ana bi na bashi da yawa. Sai da jikina da kafafuwana suka yi sanyi kalau sannan na tsaya ina hutawa. Na ɗaga hannu sama ina ta jero addu'o'in da suka raunata zuciyata, na bige da rera kukana cikin ƙanƙan da kai da ƙanƙancewar zuciya.
Shigowar su bai sa na rage kukan da nake ba, illa ƙarin wani sabon kukan da ya ƙara suɓace min saboda tausayin su da ya cika min zuciya. Tsawon mintuna da zuwansa babu wanda ya yi yunƙurin hana ni kukan da nake yi. Dole ta sa na rage kukan dan kaina, na ja jikina, na jingina da jikin buhu ina sauke shashsheka wata bayan wata. Mutumi na ya kalla abokinsa da ke zaune suna kallon juna, da hannu ya yi masa bayanin abin da yake so ya sanar da ni. Kafin daga baya ya ajiye ledar da ke hannunsa a gabana, ya fara fito da waina da miyar da ke ciki, ya zuba a wani plate ɗin roba da ke cikin ledar, sannan ya kalle ni cikin inkiya ya yi min bayanin na ci abincin nan. Sai na share hawaye na da ke fuskata, sannan na kai kallo na ga wainar kafin na ɗago in jefa idanuwa na cikin nasa. Cikin raurata su na ce, ku daina wahalar da kanku a kaina haka don girman Allah. Abin da ya fi dacewa kawai ku ingiza ƙeyata na yi nesa da ku da rayuwarku, saboda ina tsoron kar wani abu ya same ku ta sanadina. Hannu ya ɗaga min cikin haɗe fuska ya yi wa abokinsa magana da hannu. Abokin ma ya tsuke fuska ya ce da ni, ki ci abinci, idan kin gama ki sanar da mu wace ce ke da garin da kike, saboda muna so mu taimaka miki ki bar wannan yankin namu. Amma kafin nan ki ba mu lambar abbanki mu kira shi mu sanar da shi halin da kike ciki, saboda hankalinsa ya kwanta ya san cewa kina raye. Hawaye suna zarya kan fuskata na ce, ku bani wayar dan Allah, yanzu zan kira shi da kaina. Kafin ma in gama maganar, abokinsa ya miƙo min wayarsa. Jikina na rawa na shiga daddana lambobin abbana kai tsaye saboda duka lambobinsa suna kaina. Sai dai har na gama jera kiran tana ta ringin, ko kira ɗaya ba ɗaga ba. Hawaye suna tsiyaya akan fuskata na shiga kiran lambar kanwata Aminatu. Tana gab da tsinkewa na ji an ɗauka. Farin ciki ne yasa na yi saurin rufe bakina saboda sabon kukan da ya zo min. Kasake na yi ina sauraron muryarta tana faɗin, "Hello, ke magana?" Sai na ji muryar da har in kwanta dama ba zan iya mantawa da ita ba tana faɗin, "Aminatu, ke da wane ne akan wayar? Hello, wane ne akan layi?" Kit na kashe wayar saboda bala'in kukan da ya tarnike ni. Abokin mutumina ne ya karɓi wayar yana faɗin hello, kafin ya sauke wayar ƙasa yana faɗin an katse kiran ashe. Ido na akan mutumina na shiga girgiza kai tamkar kadangarwa, ina so na yi magana amma kuka ya hana ni. Sai da ƙyar na yi jarumtar shanye kukana na ce da shi zai cutar mini da ƙanwa. Don Allah ku taimake ni kada ya cutar da ita kamar yadda ya cuce ni. Da hannu ya tambaye ni wane ne, cike da tashin hankalin da ya bayyana a fuskata na ce yaya Bilal, ita ce amsar da na bashi muryata tana rawa, hakorana suna kafkaf saboda tsananin kukan da nake yi yasa suke ta gabzuwa da junansu. Abokin nasa ne ya saurin cewa ya kike da shi Bilal din, kuma wane ne shi? Sai da na zuƙe majinar kukan sannan na shiga share hawayen da ke fuskata cike da dakiya na gyara zamana na ce da su yaya Bilal yayana ne da muka tashi tare gida ɗaya, komai namu ɗaya, saboda tsananin ƙaunar da muke yi wa junanmu tamkar za mu haɗiye kanmu mu huta. Dalilin da yasa har yanzu na kasa gasgata cewa shine ya lalata min rayuwata bayan an mayar da ni marainiya sanadiyar kisan gillar da aka yi wa mamana a gaban idanuna saboda izgilanci da waɗancan miyagun ɓarayin suka yi mana. Yayi Bilal ba iya yaya ne kawai ba, mijina ne da iyayenmu suka aminta mu mallaki juna a matsayin mawarta na har abada. Sai dai kash ya riga da ya ruguje komai da hannunsa, wanda jikina ya tabbatar min da cewa akwai babban dalilin da yasa ya aikata min haka, wanda daga shi sai Allah suka san dalilin da yasa ya zaɓi cutar da ni ya kuma kashe min mamata. To kuma na ji kina zancen zai cutar da ƙanwarki, ya aka yi kika gano ita ma zai cuce ta kamar yadda ya yi miki? Tambayar da abokin mutumi na ya jefo min kenan a gaggauce da son jin komai. Na ba shi amsa kai tsaye da cewa saboda ni ma ban yi zaton zai iya haɗa baki a cutar da ni ba, don haka ita ma akwai niyyar hakan a ransa, saboda alamu sun nuna cewar akwai wani abin da yake hari a kanmu. Daga nan na kwashe komai da na sani tun daga kan daren da za mu yi tafiyar har lokacin da aka raba ni da baƙin dajin da waɗannan baƙaƙen mutanen suke ciki. Cikin kuka na ƙare magana da cewa zai cutar mini da ƙanwata ne kamar yadda ya cutar da ni bayan ya mayar da mu marayun dole, don Allah ku taimaka mana. Shiru ne ya ratsa tsakani kafin mutumi na ya miƙe cikin ƙunar zuciya ya fara kai wa iska naushi sosai. Tsananin fushi ya bayyana akan fuskarsa wanda ya sa gaba ɗaya jijiyoyin kansa suka ƙara fitowa ruɗu-ruɗu. Ya dawo ya zauna da idonsa ya yi min nuni da na ci abincin. Babu musu na fara cusa wainar ina ci ina kuka, zuciyata cike da fargabar kada yaye Bilal ya yi yunƙurin cutar da Abbana da Aminatu. Tare suka fice daga ɗakin suna magana kamar yadda suka saba. Yayin da mutumi na yake bayani da hannu, shi kuma yana magana da baki. Fitar suke da wuya na ture wainar na ɗora hannuna a ka na fara gurnanin kuka. Haka na wuna takure.
Saboda wani zazzaɓi mai zafi da ya rufe ni. Mutumina da abokinsa sun damu sosai da damuwar da nake ciki. Motsi kaɗan sai sun yi mini sannu saboda tsabar tausayina da ya luguguita musu zuciya. Kiran da aka yi wa abokin mutumina a waya ya sa ya yi saurin miƙo wayar saboda ganin ɗaya daga cikin lambobin da na kira ne ɗazu. Zan bar na miƙe saboda lambar abbana da na gani. Sharaf na amsa kiran yayin da wani sabon kuka ya kubuce min na fara faɗin, "Abbana, ka yi gaggawar sa a kama yaya Bilal, zai cutar da ku kai da Aminatu. Kamar yadda ya sa aka kashe min mamata, ya lalata mana rayuwata, ka sa a kashe shi shi ma abbana, saboda rayuwarsa ba karamar barazana bace a gare mu duka, dan ya sa an kashe mutanen da ba su ji ba kuma ba su gani ba, dan kawai suna ƙoƙarin taimako na, kamar yadda ya kashe mana mamanmu ne da Aminatu." Ka sake na yi tare da saurin janye wayar a kunne na saboda mahaukaciyar dariyar da na ji ana yi a cikin wayar. Da sauri na saka handsfree, sai ga muryar Bilal tar cikin kunnuwa na yana cewa, "Kin ɗauka wancan shegen tsohon ne ko? To ni ne Bilal, ɗan macijin da ya raina a hannunsa, saboda shi yana asibitin mahaukata tun ya riga da ya haukace. Amina kuma ki kwantar da hankalinki, auren ta zan yi. Ke kuma ki shirya zuwan mutuwarki a yau ɗin nan, ba sai gobe ba." Kit ya kashe wayar, irin kashewar da na ji tamkar ya kashe min jijiyoyin jikina. Yarab na sulale a ƙasa tare da sakin wayar na fasa wata irin ƙara wadda ni kaina ban san na iya irin ta ba. Na miƙe jikina yana rawa na fara faɗin, "Ku yi ta kanku, zai zo ya kashe ku a banza saboda ni." Na yi gaba, naman jikina yana kaɗawa, gabbaina suna rawar mazari. Suka biyo ni suna tambaya ta wane ne, kai tsaye na sanar da su yaya Bilal ne, kuma zai zo ya kashe ni nima. Gara su gudu kawai, kada zunubi na ya shafe su. Mutumi na ya riƙe ni gamgam yana ƙoƙarin hana ni tafiya. Cikin zafin nama na ɗaga hannu na kwaɗa masa mari. A haukace na ce da su, "Ku tsere," na ce, "ku bar nan wurin ko kuma a kashe ku a banza kamar yadda rayuka da yawa suka tafi a wofi saboda ni." Ƙyar wani kiran ya sake shigowa a wayar abokin mutumina, da sauri ya ɗauka saboda jin muryar mace ce. Ya bar wurin ya nufi harabar gidan gonar. Mutumina yana ƙoƙarin hana ni tafiya, ina yunƙurin sai na fita. Tamkar saukar aradu muka fara jin ƙarar harbin bindigogi suna tashi. Ihun abokin mutumina da ya cika kunnuwan mu ba ƙaramin kaɗa hanjin mu yayi ba, saboda ni take yanke guntun zawo da fitsari suka kubuce mini a lokaci ɗaya. A firgice kuma a kiɗime mutumi na ya fusgo ni muka bar wurin saboda wutar da ke tashi gadan-gadan ko ta ina a cikin gonar. Da azama ya ja ne muka bi wani lungu wanda kai tsaye ya sada mu da wani murfin ƙofa. Da ƙyar ya ɓamɓare ƙofar da wani irin ƙarfi ya ja hannuna muka kutsa kai ciki a guje. Yarab na fada a cikin ciyayi saboda bala'in gudun da muke ratsawa cikin gonaki. Azaba ta sa na fasa wata uwar ƙara wacce ta janyo muka fara jin sautin harbe-harben yana ta ƙara kusanto mu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.